Mu Fulani a kauyuka kusan na hanga an maishe mu, mu ba ɗan Najeriya ba ne. Duk wani abin da yake tasowa, gwamnati ba a yi da mu.
Ba mu taɓa gan tallafin gwamnati ba, sai dai mu ji labari a wasu wurare, amma mu bai taɓa isowa guraren mu ba.
Eh to, akalla dai muna da garken shanu a nan ba zai gaza garke 80 ba.
Ba mu da makaranta da Arabi da Bokon. Yaranmu a nan yanzu in sun tashi daga nan, tsakaninmu da Sabon Garin Tumu da Tumu akwai nisa.
In ranin ta yi, dole mu bar shanun ma su nemo wuri mu je inda ma ba mu so. Ta zama dole ne, don ba abin da za su ci ba, ba abin da za su sha, ko da abinci ma ba ruwan.
Tashin da muka yi jeji ne shanu za su bi, to amma yanzu jejin ma duk an kashe.
Yanzu a Najeriya matsalan Fulani makiyaya ya zama abu ne wanda yana a kullum tattauna shi ake yi, amma yawanci wanda suka tattauna shi, in ka taba su sai ka ji ba su ma je sun yi magana da makiyaya Fulanin da suke riga ba, da suke jeji suke kula da shanunsu.
Wannan plan ɗin da za a yi, abin da za a kera shine a duba shi duka-duka daga jihohi zuwa jihohi, a ce to daga nan wurin dama Fulani za ta tashi daga nan za su tafi can, a hanyar nan za su samu ruwa, za su samu abincin da za su ci, za su samu kasuwa. To yanzu kuna so ku mai da su wuri ɗaya, to wuri ɗayan nan zai musu abin da suke samu?
Matsalar makiyaya a Najeriya na daga cikin ɗimbin matsalolin da muke fama da su, wanda kuma suke ba mu ciwon kai, wanda sun dami al'umma kuma sun dami mahukunta. Saboda haka tashar Wisal ta ga cewa yana da kyau ta taka wata muhimmiyar rawa don ganin cewa an gano bakin zaren matsalar, sannan an ɗauki matakin magance ta.
Abin da ya fi damun mu, gwamnati ta mana tallafinsa. Na farko, gwamnati ta buɗe mata, ta tona mana dam inda za mu yi bayan dabbobinmu.
Kuma muna fata gwamnati ta ɗan taimaka ta nuna mana yadda za mu yi kiwon zamani. Daga zamanin ta juye, daga ba jeji